Karawar da Madrid za ta yi da Arsenal a daren wannan rana ta Talata, 8 ga Afrilun 2025, za ta zama haɗuwa ta uku da Madrid ta yi da Arsenal a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Domin kuwa a kakar wasannin shekarar 2005 zuwa 2006, Madrid da Arsenal sun haɗu a wasa guda biyu, da a wasan farko aka tashi babu ci tsakanin Arsenal da kuma Real Madrid, yayin da a wasa zagaye na biyu na zagaye na ƙungiyoyi 16 da yawa kana a ranar 21 ga Fabrairun 2006, Arsenal ta doke Real Madrid da ci 1-0, ƙwallon da ɗan wasa Thierry Henry ya zira a minti na 47. Haka aka tashi wannan wasa a wannan shekarar, sai dai wasan da zai wakana a daren wannan rana a filin wasa na Emirates a zagaye na dab da na kusa na ƙarshe zai ɗauki hankali tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Abdulkarim Abdullahi Tso mai sharhi ne kan harkokin wasanni a Najeriya, ya yi tsokaci game da yadda yake kallon haɗuwar za ta kasance tsakanin ƙungiyoyin guda biyu.
To, Malam Ahmad, a gurguje, wannan haɗuwa ce da aka jima ana jiranta, saboda idan ka ɗauka shekaru 19 kake magana tun shekarar 2006, wannan lokacin kusan lokaci ne da Madrid ɗin ta haɗa 'yan wasan da ake ganin ba ƙungiyar da ba za ta iya bi ta kanta ba. Arsenal ta je a karo na farko ita fara kafa tarihin samun nasara akan Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu, wanda kuma ta can daras a filin wasa na Highbury a wancan lokacin kafin Emirates a yanzu. So kaga magoya bayan Real Madrid a wannan lokacin har kawo yanzu suna cike da burin su ga sun sake haɗuwa da Arsenal, saboda me yunkuri na ganin sun ɗauki fansa abin da ya fara wancan shekarun, yayin da magoya bayan Arsenal da dama kuma suna ganin kamar a irin hakan za ta iya sake faruwa. So abu ne da a duk shekara in aka zo raba jadawalin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, za ga magoya bayan ɓangarorin guda biyu sukan so su ga sun haɗu da juna, amma abin ya ƙi yiwuwa, sai gashi a bana sun zo sun haɗu a irin wannan matakin. Da haka wasa ne mai matuƙar jan hankali a tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Sai dai kuma za ka iya cewa wasan farko ne Real Madrid, kamar yadda kusan Ancelotti ya fara haska, yana magana cewa ba lallai su fito su buga ƙwallo yadda ya kamata ba, za su iya tarewa su barwa Arsenal ƙwallo, duk da abu ya faɗa kawai na irin kamar a ɓadda kama kenan kafin wasa. So amma zai iya yiwuwa hakan, saboda suna da damar da za su iya samun sakamako mai kyau a wasan farko, yayin da za su mai da wasan gidansu a wasa na biyu kenan, zagaye na biyu. Da haka wasa ne da bana jin za a iya jefa kwallaye da yawa irin wannan wasan, wanda ba mamaki ma iya karkarewa can daras a tsakanin wayannan ƙungiyoyin guda biyu wasan.
A mako mai zuwa kuwa ƙungiyar kafa ta Real Madrid za ta karɓi bakuncin Arsenal a wasa zagaye na biyu na zagaye na dab da na kusa na ƙarshe a gasar ta cin kofin zakarin nahiyar Turai. A gefe guda ma, Bayern Munich a filin wasa na Allianz Arena za ta karɓi bakuncin Inter Milan. Ana sa ran da wasannin gasar ta cin kofin UEFA Champions League za su ci gaba da wakana a Laraban nan, da Borussia Dortmund za ta kece reni da Barcelona, yayin da PSG za ta kece reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa.